Barka da zuwa tashar Madubi, tashar da ta saba natsawa cikin kundin tarihi, ta lalubo muku muhimman abubuwa da suka faru domin ilmantar da ku. Yau shirin zai duba juyin mulki ne na farko da ya gudana a Jamhuriyar Nijar a shekara ta 1974. Wannan juyin mulki da Seyni Kountché ya jagoranta shi ne ya kawar da gwamnatin farko ta Diori Hamani. Wasu dalilai ne suka haifar da wannan juyin mulki? Ya kuma masu juyin mulkin suka ƙaddamar da shi? Waɗannan da ma wasu tambayoyi masu muhimmanci za mu yi ƙoƙarin amsa su a cikin wannan shiri. Ku biyo mu cikin shirin har ƙarshe. An yi wani mummunan fari a yankin Saharar Afirka a shekara ta 1968 zuwa 72. Wannan mummunan fari ya haifar da mummunan yunwa a wasu ƙasashe da ke Saharar Afirka da suka haɗa da Mauritania, Mali, Chadi, Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso. Wannan yunwa da ya biyo bayan fari, an yi ƙiyasin ya hallaka mutane sama da 100,000. Sa'annan ya tilasta wa mutane sama da 750,000 dogaro da abincin da ake kawowa gudumawa daga ƙasashen duniya. Daga cikin ƙasashen da wannan yunwa ya shafa, kamar yadda muka faɗa, har da Jamhuriyar Nijar. Ita ma an riƙa kai mata gudumawan abinci tanti-tanti. Seyni Kountché, a matsayinsa na babban hafsan sojin Nijar, ya yi zargin cewa jami'an gwamnati na almubazzaranci da wannan abinci na taimako da ake kawowa. Sa'annan kuma ya zarge su da ɓoye abincin da ake kawowa akan sai ya yi tsada kafin su fito da shi su sayar. Wannan na daga cikin dalili na farko na yin juyin mulki wa gwamnatin Diori Hamani. Diori Hamani a matsayinsa na shugaban ƙasa ya kuma naɗa kansa a matsayin ministan harkokin waje. Shi ne kuma shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka. Hasali ma shi ne shugaban wannan ƙungiya mafi daɗewa a tarihin ƙungiyar. Zargi na biyu da Seyni Kountché wa gwamnatin Diori Hamani shine Diori Hamani yana naɗa 'yan uwansa ne da abokansa a matsayin masu taimaka masa a mulkinsa. Wannan ma na daga cikin dalilin da Seyni Kountché ya yi wa Diori Hamani juyin mulki. Duk da an tsegunta wa Diori Hamani cewa ya yi kaffa-kaffa da Seyni Kountché, amma duk da haka ya naɗa shi a matsayin babban hafshin sojojin Nijar a shekara ta 1973, yadda ya maye gurbin Balla Arabe. Baya ga batun ɓoye abinci da Seyni Kountché ya yi zargin jami'an gwamnati da yi, a cewarsa sama da tan 30,000 jami'an gwamnati suka ɓoye na abinci akan sai ya tsada su fito da shi su sayar. Ya kuma zargi gwamnatin da ƙulla wata yarjejeniya da gwamnatin ƙasar Libya, wanda bai gamsu da wannan yarjejeniya ba. Wannan rikita-rikitan siyasa shi ne sanadiyan kifar da gwamnatin Diori Hamani da Seyni Kountché ya yi. A ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, Laftanar Kanar Seyni Kountché tare da wasu jami'an sojoji, tare kuma da goyon bayan mafi akasarin rundunonin sojojin ƙasar Nijar, suka kutsa da misalin ƙarfe 1 na dare na wannan rana suka kifar da gwamnatin Diori Hamani. Jami'an da ke ba wa shugaban ƙasa Diori Hamani kariya su ne kaɗai suka kawo masu juyin mulkin tirjiya. Wannan dalilin yasa suka kashe wasu daga cikinsu. Sa'annan a yunkurin juyin mulkin suka kashe matan shugaban ƙasa Diori Hamani, Aisa Diori.
Tuna tan awali na alhaji kuma ahiri na jori. Duniya ta ba a mai da gwamnati ta makar ka gwamna jori, kuma ba a mai da farati ta makar yana ka jori, filan wale na alhaji.
Bayan haka masu juyin mulkin suka kama shugaban ƙasa Diori Hamani da kuma shugaban majalisa Boubou Hama da kuma wasu jigajigan jam'iyya mai mulki ta PPN, yadda suka tsare su a birnin Yamai.
Ƙarin dalilan da Seyni Kountché bayar bayan juyin mulkin na yin juyin mulkin kuwa shine cewa cin hanci ya yi katutu wa gwamnatin Diori Hamani, sa'annan gwamnatin ta fi mai da hankali akan harkokin ƙasashen waje maimakon mai da hankali domin inganta rayuwar al'umman ƙasar Nijar. Ta kuma zargi cewa gwamnatin ta ba da dama wa gwamnatin ƙasar Faransa tana musu katsalandan a harkokin da ya shafi jamhuriyar Nijar, musamman harkokin uranium da Allah ya huwace wa Nijar da shi. Nan da nan Seyni Kountché ya ba da sanarwar koran wani kwamandan soji na ƙasar Faransa da ke a Nijar da kuma sauran rundunonin sojin Faransa da ke Nijar makonni kaɗan bayan gudanar da juyin mulkin. An tsara Diori Hamani tun daga wannan lokaci har zuwa shekara ta 1984 yadda aka sake shi, amma yana under house arrest, ma'ana da a ci gaba da tsare shi ne amma a gidansa. Yana hawa ƙaragar mulki, Seyni Kountché ya dakatar da kundin tsarin mulkin Nijar, ya kuma soke majalisa tare da kuma soke ayyukan duk jam'iyyun siyasa. A ranar 17 ga watan Afrilun shekara ta 1974 aka ƙaddamar da Majalisar Ƙoli ta Harkokin Soji wanda Seyni Kountché yake jagoranta. An ɗora wa majalisar alhakin raba abincin taimako da ake kawowa wa 'yan ƙasa cikin adalci. Majalisar ta ƙirƙiro cibiyoyin raba abincin taimakon wuri huɗu a jamhuriyar Nijar. Ta ƙirƙiro ɗaya a Zindar, ɗaya a Maraɗi, ɗaya a Birnin Konni, ɗaya kuma a Gungumi. Daga baya gwamnatin Seyni Kountché ta ba da dama wa jami'an gwamnatin Diori Hamani da suke gudun hijira a ƙasashen ƙetare da su dawo Nijar, amma da sharaɗin cewa ba za su shiga harkokin siyasa ba. Shi ma Seyni Kountchen ya fuskanci barazanar juyin mulki. Domin kuwa a watan Agustan shekara ta 1975, Mejo Sani Suna Sido ya yi yunƙurin juyin mulki wa Kountché, amma wannan juyin mulki bai nasara ba. Bayan wannan ma an sake yunƙurin yi wa Kountché juyin mulki a ranar 15 ga watan Maris ɗin shekara ta 1976, shi ma bai nasara ba. Aka kuma sake yunƙurin masa juyin mulki a ranar 5 ga watan Oktoban shekara ta 1983, shi ma dai wannan ɗin bai nasara ba. Ƙarshen shirin namu na wannan lokaci kenan. Idan kun ji daɗinsa, kar ku manta da tukwicinmu danna mana subscribe. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.